Labarai da ɗumi sa da ke fitowa kai tsaye daga jihar Niger. Akalla manoma huɗu ne suka rasa rayukansu yayin da masu garkuwa da mutane suka kai wani mummunan samame, suka buɗe wa mutane wuta, suka kashe manoma guda huɗu da kuma sace mutane akalla sama da mutum 100 tsakanin mata da yara a ƙaramin hukumomin Rafi da kuma Mashegu. Hakan ya biyo bayan harajin da 'yan bindiga suka sanya wa wasu yankuna miliyan 3 a matsayin sharaɗin daina garkuwa da mutane tare da barinsu su girbe amfanin gonakinsu. Sai da kuma da ƙarshe mutanen ba su biya wannan kuɗin ba. Baya ga ƙananan hukumomin biyu, 'yan bindiga suka auka yankunan Gidogori, Bandogari da Durumi makonni 2 da suka shuɗe, gami da kisa da kuma sace mutane da dama. Masu sauraro, don Allah muna so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin irin yadda 'yan bindiga suka zama tamkar su ne gwamnati, ko kuma mu ce suka zama ma kamar suka zama gwamnati, domin su ne masu faɗa aji, kuma kasalika su suke kashe wanda suka so, su bar wanda suka so, su sace wanda suka so, su bar wanda suka so, su yi zina da wanda suka so, su yi wanda suka so fyaɗe. Masu yasa muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindiga suka mayar da wasu yankuna a arewa tamkar kamar ba su da 'yanci, kamar dai ana mulkin mallaka. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Kai tsaye daga jihar Neja, 'yan bindiga sun hallaka akalla manoma huɗu game da yin garkuwa da mutum 100 da suka hada da mata da kuma ƙananan yara daga yankuna 14 a Mashegu da kuma Rafi na jihar Neja a makonni 3 da suka wuce. Gidan jaridar Daily Trust ta tattaro yadda aka yi garkuwa da sama da rabin manoman yayin girbin masara, wake, dawa da waken suya a gonakinsu. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito irin yadda maharan suka awon gaba, ma'ana suka yi garkuwa da wasu tarin manoma a daidai lokacin da suke yunƙurin girbe masara, wake, dawa da kuma waken suya a cikin gonakinsu. Waɗanda aka hallaka sun haɗa da sarkin garin, 'yan sa kai biyu da wani mutum ɗaya yayin farmakin a ƙaramar hukumar Mashegu. Majiyoyi sun labarta yadda yankunan da aka hara suka haɗa da Sabon Rijiya, Tsohon Rami, Bakwai Bakwai, Mulo, Kawo Mulo, Nasarawa Mulo, Mai Azara, Foje, mutum ɗaya, Beji, Gidan Malam, Bokuta, Cetagu da kuma Kibzihi. Hakan ya tilasta mazauna yankin tserewa zuwa unguwar Ibbi da sauran wuraren da suka samu tsaro a ƙaramar hukumar. Wayannan dai su ne ƙauyukan da muka lissafo muku, irin ƙauyukan da suke ƙarƙashin mulkin mallaka na 'yan bindiga da suka mayar da kansu tamkar su ne sarakuna, kuma kazalika su ne gwamnati, su ne masu faɗa a ji, su kashe wanda suka so, su karɓi haraji yadda suke so, ba wanda ya isa ya tanka musu. Kuma har a halin da ake ciki da yanzu, waɗannan ƙauyuka suna ƙarƙashin mulkin mallaka ta 'yan bindiga. Sai dai kuma wasu mutanen garin da dama da suka samu hanyoyin tserewa sun tsere sun garzaya zuwa unguwar Ibbi, inda ake tabbatar da cewa akwai tsaro ɗan kaɗan a wannan yankin. A ƙaramar hukumar Rafi da yankunan Shiroro, an rawaito yadda aka sace wasu manoma aƙalla sama da 61 a yankin Gidogori da kuma Fundogari da Durumi a makonni 2 da suka shuɗe. Mazaunan sun bayyana yadda 'yan bindiga suka sanya musu harajin naira miliyan 3 a matsayin kuɗin haraji ga kowanne yanki a matsayin dokar daina garkuwa da mutane da kuma barinsu su girbe amfanin gonakinsu. Wato dai 'yan bindiga sun sanya musu haraji ne na iya naira miliyan 3 kacal, kamar yadda 'yan bindigan suka ce sun fara sassautawa saboda an fara shiga wani hali, domin wannan miliyan 3 da za su biya shine dai zai ba su dama su garzaya gonakinsu su girbe amfanin gonakinsu da suka shuka ba tare da an sace su ko kuma sun samu wata matsala ba. Mazauna sun bayyana yadda 'yan bindigan suka sanya musu harajin naira miliyan 3 a kafin su girbe amfanin gonakinsu, wanda yankin ɗaya ne kaɗai ta iya biya. Wato dai a cikin yankunan da 'yan bindiga suka sanya wannan harajin, yanki ɗaya ne kacal suka iya biyan wa'innan maƙudan kuɗaɗen da 'yan bindiga suka buƙata a ba su. Sai dai 'yan bindigan sun fara satar kayan abincin da al'umma suka girbe. Wasu mazauna yankin wadda ake kira da suna Muhammad Sanusi da Abdulrahman Inuwa sun bayyana wa gidan jaridar Daily Trust yadda ɓarayin suka bindige wani ɗan sa kai Mai suna Abubakar ya rasa ransa ne bayan 'yan bindiga sun sace shi a ranar Alhamis. To dai maharan wannan garin sun mai da 'yan sa kai ba komai ba, domin har 'yan sa kan ma sacewa suke, sace masu ba da tsaron suke, to ina kuma ga waɗanda ake ba su tsaron. 'Yan ta'adda sun kai hari Mulu sa unguwannin da ke makwabtaka, inda suka kashe sarkin Mulu Alhaji Usman Garba, wanda hakan ya tilasta mazauna Fage da Mulu tserewa daga gidajensu sakamakon yadda aka kashe Alhaji Usman Garba, wanda dai shine yake a matsayin shine dai sarkin Mulu. 'Yan bindigan sun kashe shi, sun zama dai su ne sarakuna na gargajiya da kuma gwamnatin zamani da kuma gwamnatin mulkin mallaka. Haka zalika, zantawa da gidan jaridar Legit Hausa ta yi da Abdulkarim Fandogari, wanda aka fi sani da Abdul, ya sanar da cewa farmakin 'yan bindiga ya daɗe yana addabar yankunan su. A cewarsa, sai da suka haɗa wasu kuɗaɗe waɗanda bai bayyana iya adadin kuɗaɗen da suka haɗa ba sakamakon yawansu, domin su kuɓuta daga sharrin 'yan bindiga don su girbe kayan abincinsu hankali kwance. Tabbas an sace wasu manoma har a yankinmu, amma duk saboda matsalar haraji ce. Mun haɗa musu wasu kuɗi, amma ba duka yankunan aka haɗa ba, kamar yadda ya ce. Ya bayyana kan cewa tabbas yankinsu ba wannan ba ne karo na farko, amma suna fatan wannan ya zama shine na ƙarshe, duk da dai abu ne mai wuya, amma sun riga da sun san a gurin Allah subhanahu wata'ala kamar dai kyafta ido ne, domin irin yadda 'yan bindiga suke gallaba musu da kuma yadda 'yan bindiga suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, abin har mamaki yake ba su da shin cewa wai a ƙasar ta Najeriya suke, kuma shin ƙasar ta Najeriya tana da 'yanci, ko kuma a'a su yankin jihar Neja ne ba su da 'yanci, ko kuma a'a yankin ƙaramar hukumar su ne ba su da 'yanci, ko kuma a'a yankunan ƙauyukan su ne ba su da 'yanci da ake kashe su kamar wasu karnuka, ake sanya musu haraji, yadda ake takura musu. Ko da a lokacin da ake tura mulkin mallaka ba iya wa'innan takuran da 'yan bindiga suke takura musu da kuma yadda suke addaban nasu ba. Mazauna yankin sun bayyana irin bala'i da kuma tashin hankali game da masifa da suke ciki, yadda 'yan bindiga suke kai musu hare-hare. A yayin da ake ciki dai yanzu dai manoma guda huɗu ne suka rasa rayukansu, yayin da sama da manoma guda 100 suna nan a hannun 'yan bindiga. Kuma 'yan bindigan dai sun yi garkuwa da su ne ba wai akan hanya ba, sai da 'yan bindigan suka shigo cikin gari. Sannan mutanen da aka kashe, haka zalika da kuma mutanen da aka kwamushe, yawancinsu duk manoma ne, kuma an yi awon gaba da su ne sakamakon ƙin biyan kuɗin haraji da ba su yi ba. Masu sauraro, duka-duka 'yan rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, don Allah muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin yadda 'yan bindiga suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a yankunan ƙasar ta Najeriya. Domin tabbas lamarin 'yan bindiga kusan kullum dai ƙara hawa-hawa yake, kamar farashin man fetur ne da kuma kayan masarufi yadda suke tashi a ƙasar ta Najeriya, haka su ma 'yan bindiga suke ci gaba da tashi, duk da yunƙurin da gwamnati ta ce cewa tana yi domin daƙile hare-haren 'yan bindiga, amma har yanzu dai 'yan bindigan suna ci gaba da ƙara haɓasa da kuma cin karnukan su babu babbaka. Yasa masu sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan lamarin ta'addancin da ke addaba ƙasar ta Najeriya. Me kuka fuskanta game da hare-haren?